Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi sallah a taƙaice. Abu na farko da mutum zai yi bayan mutum ya ainihin a gabatar da ainihin tsarki, ya kuma yi alwala, ya zo zai yi sallah, dama mutum tun lokacin alwalarsa ya riga ya ƙudurta a zuciyarsa cewa ga irin sallar da zai yi. Da haka idan ya zo zai ainihin yi iƙama, wadda yake ita ce ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan ita ce iƙama. Abu na biyu shine mutum zai fuskanci alƙibla, domin kallon alƙibla rukuni ne a cikin sallah wadda sallah ba ta inganta sai da shi. Don haka mutum zai fuskanci alƙibla a wato akan dadduma mai tsarki ko kuma akan wurin sallah mai tsarki. Abu na uku shine mutum zai yi kabbarar harama. Kabbarar harama shine mutum ya ce Allahu akbar. Sannan lokacin da mutum zai yi kabbara, ɗaga hannu yayin kabbara yana da yanayi guda biyu. Na farko, ɗaga hannu daidai da kunnenka kamar haka. Na biyu, ɗaga hannu daidai da kafaɗarka kamar haka. Don haka mutum yana da zaɓi duk yanda ya so zai yi, ma'ana ya yi kabbara wato ya ɗaga hannunsa daidai da ainihin kunnensa, ko kuma ya ɗaga hannunsa daidai da ainihin kafaɗarsa kamar da muka gani. Domin duk an samu a sunnance manzon tsira ya aikata hakan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na huɗu shine ɗora hannu akan ƙirji, wato na dama akan na hagu. Shi ma wannan matakin yana da ainihin wato nau'ika guda uku, wato na rungume hannu kenan. Nau'i na farko gashi kamar haka. Nau'i na biyu shi ma gashi kamar haka. Nau'i na uku shi ma gashi kamar haka. Abu na biyar shine addu'ar buɗe sallah, wato dawul istiftah. Addu'ar buɗe sallah ta zo da lafuzza daban-daban, nau'i kala-kala. To amma yanzu mun zo da wani nau'i ne mai sauƙi domin ya yi sauƙin hadda gare mu. Shine mutum ya ce bayan ka yi kabbar harama kenan kafin ka fara karatu, wani lokaci idan karatu ne na bayyana zaka ji liman ya ɗan yi shiru. To ga ɗaya daga cikin addu'o'in da ake karantawa yayin da mutum ya kabbar harama kafin ya fara karatu. Sai ka ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa tabaraka ismuka, wa tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghayraka, wa la ilaha ghayraka. Allah ya sa mu dace. Muna yin wannan karatun ne tare da hotuna don me? Don mu karanci abin yanda ya kamata. Domin abu ne mai matuƙar muhimmanci mutum ya zama ya iya sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba.
Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan namba.